Idan aka karɓi zakka aka ma ya taraka an bai wa bisawiya, to ɗaya ne zai cika wa ɗayan abin da aka ɗauka a cikin dukiya, da ya zama kowa ya ba da nasa ƙasar a zakkar da aka fitar. Fa hada fi khultati musharaka la yatasawwar. Wannan ba ana magana akan khultatul musharaka ba ne ba, saboda ita duk wanda aka ɗauka ai an ɗauki na kowane ɓangare, inda kamar da aka ce kowace ɗaya in ka ɗauka a matsayin ta na dabba, ɗaya na da rabi, ɗaya na da rabi a cikin ba a ware. لأن المأخوذ يكون من مال ما، domin abin da za a ɗauka ne na dukiyar su ne duk su biyu, illa an la yakuna alwajibu min jinsi mali, sai dai ya zama dukiyar da za a karɓa a matsayin zakar ba ta cikin jinsin dukiyar ɗaya. مثل أن كان بينهما خمس من الإبل, kamar a ce dukiyar gundarinta da suka haɗa su biyu raƙuma ne guda biyar. Faja sa'i, yanzu mai karɓar zakka ya zo, wa hiya fi yadi ahadihima, a ce dukiyar tana hannun ɗayansu, ba a fara min shata, kaga ba raƙumi za a karɓa ba, ba za a karɓa dukiyar zakkar daga jinsin dukiyar ba, da dukiya za a karɓa. Raja'a huwa ala shariki, sai zama da aka zo aka tarar da raƙuma guda biyar, sai su to wannan raƙuma ɗin abin da za a bayar nasu na zakka shi ne dukiya ɗaya. Sai wanda raƙuman suke hannunsa ya ɗauki dukiya daga cikin dabbobin sai bayar. Raja'a huwa ala shariki bi qimati qissati. Wannan zai kai 40. Likulli wahidin 20, kowane ɗaya yana da guda 20. يعرف كل واحد عين ماله, هو النياس dukiyarsa. Fa akhadha sa'i shatan min nasibi ahadihima, da mai ɗaukar zakka sai ɗauki guda ɗaya, ya zama ta ɓangaren wani aka ɗauka. Raja'a al-ma'khudhu minhu ala shariki bi qimati nisfi shati, shi wanda ba daga ɓangaren nasa aka ɗauka ba sai ya kawo ƙimar rabin, wato tinkiya da aka ɗauka guda ɗaya, zai ba da rabi. Wa in zalama sa'i, idan mai karɓar zakka ya wuce gona da iri, fa akhadha ziyadatan ala fardihi, ya karɓi ƙari akan abin da ya kamata ya karɓa, la yajibu ala shariki bi tilka ziyada, shi wanda zai dawo da raguwar ba zai ƙara masa wancan abin da aka ƙara masa wajen karɓar zakka ba, li'annahu lam yazlimhu, domin ba shi ne ya zalunce shi ba mai karɓar zakka. Wa qawluhu wa fi riqati rubu'ul ushri, a cikin hadisin ya ce wa fi riqati rubu'ul ushri, a cikin kuɗi kenan, zinari da azurfa, za a ba da rubu'ul ushri, kamar da aka faɗa cewa wannan shine yaren shari'a da ce abin da za a fitar a cikin dukiya na zakka shine rubu'ul ushri, ɗaya bisa hudun ɗaya bisa goma. Shine ana nufin ka kasa abu gida 10, sai ya zama kuma ka kasa kowane kashi ɗaya gida huɗu, sai ka ɗauki kashi ɗaya, shi ne abin da zai baka wato kiman abin da za ka fitar na zakka a cikin wannan dukiya da shafi a abin da zaɓin kuɗi. Arada biha, abin da yake nufi da hakan shine alwariqu, fa yajibu, yana nufin dinari da azurfa, fa yajibu biha idan balagat 200 rubu' al-ushr, idan ya zama sun kai dirhami ya kai guda 200, to za a ba da rubu' al-ushri, wa huwa khamsatu darahim. Rubu' al-ushri da 200 zai kama dirhami guda 5, domin kamar yadda aka faɗa, za ka kasa 200 gida 10, zai baka dirhami nawa nawa? Dirhami 20 ko? 200 an raba gida 10, 20 20 kenan ko? Yanzu ka samu ushri, yanzu kana neman kuma me? Rubu'i. To sai ka ɗauki kuma guda ɗaya 20 ɗin nan, sai ka kasa ta gida huɗu, zai baka nawa? Biyar biyar. To da sai zama biyar shi ne a lissafin 200 ɗin da dirhami 200, shi ne rubu'ul ushri.
Ya zama in ta kai 200 rubu'ul ushri wa huwa khamsatu darahim, sune dirhami guda 5. Fa in kanat naqisa anha fil wazn bi shay'in qalilin la zakata fiha. In dai ba su ƙarasa 200 nan ba, ko da ɗan ɓantare ne, ba su ƙarasa 200 ba, 200 ba, shari'a ta ce 200, saboda babu zakka a ciki. Wa in kanat tajuzu jawaza 200 dirhami, ko da ana ganin ta girman su sun kai girman dirhami 200, ko kuma ana iya siyan wani abu ma da wannan dirhami, ko da bai ƙarasa nauyin su bai ƙarasa 200 ba, ana iya siyan wani abu da ake siyar da shi da dirhami 200, ana iya siya da shi. To in dai nauyin sa bai kai dirhami 200 ba, babu zakka a ciki. Wa kadhalika adh-dhahab, haka nan wanda ya mallaki zinari, la shay'a fiha hatta yablugha 20 mithqalan, ba zai fitar da komai ba har sai dinarin nan ya kai mithqali 20. ثم فيها ربع العشر، shine mithqali 20, wannan awon da ne awon yanzu kuma shi ana awon gold da ne da gram. Mithqali 20 ya gama gram nawa? Gram 80 da gram 85. Gram ɗaya yanzu da ake awon zinari shi gram 85 shi ne yake yin mithqali 20. To sai ya kai mithqali 20 sannan za a fitar da, za a fitar kai a fitar da zakka. Thumma fiha rubu'ul ushri, to shi ma an zo wancan dai tsarin za a bi wajen abin da za a fitar, shi ne rubu'ul ushri din, nisfu dinari, shi ne rabin dinari. Don kaga misal 20, dirhami dinari guda 20. Yanzu kana neman ushirin dinari guda 20, ushirin sa zai zama nawa? Ai ga abin da ake neman ushirin sa za a raba shi 10 ne. In kana dinari guda 20, in ka raba su 10 za ka samu nawa? Biyu. Ushiri ke. Yanzu kana neman rubu'ul ushri din kuma, ushirin nan da ka samu ƙwaya, in kana neman rubu'in ta, za ka samu nawa? Rabi. Za ka raba biyu gida huɗu, zai baka rabi rabi kenan. To shi sa aka ce rubu'ul ushri nisfu dinar, zai ba da rabin dinari kenan. ثم ما زاد في الحساب, in ya karu kuma aka za ka lissafa nan dai shi ne mabara ƙarin ya nika ya nika ya nika duk aka za a yi lissafi. Wala tajibu fil maghshush minhuma, da zinaran da azurfan in sun zama gurɓatattu, mana ba tatattun zinari ba, ba tatattun azurfa ba ne, ko da in an auna su nauyin su zai kai misali 20 na zinari, zai kai dirhami 200 na azurfa, amma an sani cewa cakuɗe ke da datti ko a cakuɗe ke da wani abu da aka yi algus a ciki, to wannan irin wannan zinari ko irin wannan dirhamin ba za a ce idan ya kai misali 20 ba za a fita, saboda an san ba tsantsan zinarin ba ne ko ba tsantsar fidda ɗin ba ne, ita azurfa ɗin ba ne. Hatta ya kuna fiha min al-nuqrati al-khalisa, ba za a yi wannan lissafi ba har sai an tabbatar da cewa zinari yana daga cikin tataccen zinari ne, tsuran zinaran ne a ciki, au tahu khalis, tsuran azurfa ce, ko kuma wato au tahu khalis, ko kuma ya zama tsura tatacciyar zinaran ne ya kai wannan misali, shi ne ake magana. Amma in ya zama ya gurɓata da wani abu ko an saka masa wani abu a cikin awo ɗin, wannan ba za a yi misali da shi ba, ko kuma ba za a ɗauka cewa ko da ya kai misali 20 ana nufin shi ba. قوله فإن لم يكن إلا 90 و100 فليس فيها شيء. وإذا أشين dabbobin nan na ƙananan dabbobi ba su wuce 190 ba, to babu zakka a ciki. هذا يوحي أنها إذا زادت على ذلك شيئا قبل أن يتم 200. Wannan magana sai a ci kamar cewa idan in ya karu a kan 190 da dai bai kai 200 ba, kamar babu zakka, ba za a yi lissafin wannan ba, kamar haka nasi yake nunawa. طبعا لا فيها الصدقة وليس الأمر كذلك، ba haka kuma al'amari yake ba. وإنما ذكر 90، abin da yasa ya ce 90, لأنه آخر فصل من فصول المئة، domin shi ne ƙarshen aji Daga cikin azuzuwan 100. Kaga daga 90 sai nawa? Sai 100. Wal hisabu idza jawaza al-ahad kana tarkibuhu bil usul kal asharat. Shi kuma tsarin Larabawa in suna lissafi, inda suka wuce kai ɗaya, biyu, uku, suka je tara, da abin da za su lissafa sun fi kallon uku, sun fi kallon 10 ne, 20. Shi sa za ka ji an ce 20 na wani ba su da Larabawa su suka damuwa da ƴan kai da ce bid'un wa saba'in, 70 wa nahi da ƴan kai, sun fi kallon 70, 90, 80, wannan gaba gaba ɗin ta lissafi. To shi sa shi ma ya ce 90 ba yana nufin abin da yake tsakani ba haka ake yi ko kuma ba za a lissafa. كالعشرات والمئين والألوف. وذكر التسعين ليدل على أن لا صدقة فيما نقص عن كمال المئتين. Ce abin da yake nufi ya faɗi da 90 ne ya nuna cewa babu zakka ƙari da za a ƙara in ya gaza da 200, bi dalilin ƙauli, ko kuma idan ya zama dirhami ne, in dai bai kai 200 ba, babu zakka a cikinsa. Ko da ya kai 199, inda bai kai 200 ba, babu zakka a cikinsa. Da shi ne iskalin da ya ce 190, kenan kamar in ya zama 191 ko 195 ba akwai zakka shi ma babu. Domin sa ya ce 190, saboda su Larabawa sun fi amfani da shi gaba gaba na lissafi. ليدل على أن لا صدقة فيما نقص عن كمال المئين، بدليل قوله ليس فيما دون خمس أواق من الورق صدقة. Saboda faɗin da ya ce abin da yake kasa da kukiya biyar ko ce kukiya ɗaya kuma dirhami 40 ne. Saboda 40 sau biyar yana ba mu 200 ke. Wabnatul maqadir min al-ibil ya yi ta maimaita cewa idan a cikin hadisi idan akwai kaza za a ɗauki ibnatul maqadir. To mece ce ibnatul maqadir ɗin nan a raƙumi? Hiya allati ata alaiha hawlun wa ta'anat fi السنة الثانية. سميت ابنة المخاض لأن أمها تمخض بولد آخر. An ce ita ce wacce ta shekara guda ta shiga shekara ta biyu. Abin da yasa aka ce mata ibnatu makhad, li'anna ummaha tamkhadu bi waladin akhar, ba ta ɗauki wani ciki. Wa dhakaru ibn makhad, shi kuma namijin ta sai a ce masa ibn makhad. Wal makhad al hawan, an ce makhad sai da raƙuman da suka ɗauki ko tagoyin da suka ɗauki ciki. وابنة اللبون هي التي أتى عليها حولان. إذا كويس ابنة اللبون في شكرا وطعنت في السنة الثالثة لأن أمها تصير لبونا بوضع الحمل. Domin babu ta haifi da lokacin nan ta fara kuma shayar da ƙaninta. Wa zakaru ibnu labun, namiji kuma shi ne ake ce masa ibnu labun. والحقة هي التي أتى عليها 3 سنين وطعنت في الرابعة، سميت بها لأنها تستحق الحمل والضراب، والذكر حق. Ita kuma hiqqa ita ce wata shekara uku ta shiga shekara ta huɗu. An ce mata hiqqa saboda a lokacin nan ta kai namijin rago ya bi ta, namijin kuma hiqqa ɗin ana ce masa hiqqun. Wal jaza'a allati tammat laha 4 sinina wa ta'anat fil khamisa. Ita kuma jaza'a ita ce wata ta shekara huɗu ta shiga shekara ta biyar, li'annaha tukbiru sinna fiha, domin a lokacin nan haƙoran da suke ko haƙoran da ba su fara fita. Wa qawluhu taruqatul jamal, ya ce taruqatul jamal hiya allati qad taraqaha al-fahl, ne wato namijin raƙumi har ya fara binta, ainihin za alaiha, mana ya fara binta dan samar da ilimi. Fa idza ta'ana fi salisa, idan ta shiga shekara ta shida, wa alqa thaniyatahu fa huwa thaniyun, fika ta fito da shi wata wannan thaniya ke. Wal unsa thaniyatu, namiji ne thaniyun, ita mace ce kuma thaniya. Fa idza ta'ana fi sabi'a wa alqa rubaiyatahu fa huwa ruba' wal untha ruba'iyya. Fa idza ta'ana fi thamina, in ta shiga shekara ta takwas, wa alqa sinna alladhi ba'da ruba'iyya, ya zama shi haƙorin da yake fitowa bayan ruba'iyya ya fito, wa huwa sadisun wa sudasun aw sadasun. Fa idza ta'ana fi tasi'a, in kuka shiga na shekara ta tara, fatara naruhu, zai zama fi kansa ya fito sosai, wa huwa bazil, shi a ce musu bazil. Fa idza ta'ana fi ashira fa huwa muqbil.
In ya shekara 10 kuma ana ce musu mukhliq, ثم يقال بعده, daga nan kuma sai aka cewa bazilu am, in ya shekara 10 ya ƙara ɗaya, to bazilu ami wa bazilu amaini wa mukhlifu ami wa mukhlifu ami. In ya shekara 10 ya ƙara ɗaya, to bazilu ami, ya ƙara biyu, bazilu amaini, in ya ƙara uku, bazilu sanata awam. قال الأصمعي، الأصمعي wani ɗaya daga cikin manyan malaman lugha, ya shi ke cewa الجذوع وقت وليس بسن. Shi yana ganin lokaci ne da in ta kai, ba wai shekaru ba ne, yanayin girman ta ne, in ya kai wani yanayin sa kira da haka. Dan abin da ya sa cewa ana iya samun ai wata dabba shekarun da sun kai amma yanayin sun da gome ke. To sai ce ai wannan lissafi ne ake yi da girman raƙumi. Wani ya sami kyakkyawan kiwo, wani bai sami kyakkyawan kiwo, wani ya sami kyakkyawan kiwo, wani bai sami kyakkyawan kiwo da zai ba. Saboda ba ana nufin wani ina yin shekara 2, amma kuma wani ɗan shekara 1 ya fi shi girma, saboda kan kiwo ne samu ko yanayin da ya samu. Zai ce to girman su za a yi ake kalla a ba su wannan sunan, ba wai kawai ce wacce ta shiga shekara 1 ta shiga shekara 2 ba, ko ta shiga shekara 2 ta shiga shekara ta 3 ba. Fa idza laqihat fa hiya qariba, in dai ta ɗauki ciki an ce mata qariba, ila 10 ashhurin, an take shi wata 10. Fa idza balagat 10 fa hiya ushara, in ta kai shekara 10 sunanta ushara. Wannan duk sunan da kuma yadda ake kiran dabbobin raƙuma, saboda yadda za a cire zakka a cikin da shari'a ce ta zo da cewa idan ta kai adadi kaza ga abin da za a cire, in ya kai adadi kaza ga abin da za a cire, in ya kai adadi kaza ga abin da za a cire. Wannan kun ga gani duk bayani ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi. Dama kuma Allah ta'ala ya dora masa nauyin wannan jawabi ko? Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Allah cewa ya cikin Alƙur'ani a ba da zakka. A cikin me da me za a cire zakka ba a faɗa ba. Za mu gani a gaba an tabbata su sauran zakkar jaki, ya ce ba saukar mana da gobe a sallallahu alaihi wasallam. Kaga yanzu musibar da muke muka samu kanmu a ciki ta cewa musamman saboda yanzu da aka sami wannan social media, kowane irin abu ana da dama a isar da shi ga mutane. Yanzu muna ganin yadda da'awar wato Qur'aniyu da take bazuwa, sun bubuɗe tashoshi, sun fara buɗe makarantu da yara wanda da ka gani su kai su ba za su koya musu sunna ba ne, za su koya musu wannan aƙida ne. Wani tashin hankali shi ne, wato da za ka bi ka ga su waye suke bibiyar waɗannan tashoshin, za ga mafi yawanci su kiristoci. Shi yasa yanzu mutane, malamai da ake kaiwa ƙauyuka su koyar, suna fuskantar matsaloli da yawa, tambayoyi daga kiristoci. Ina suke samun wannan tambayoyi? Daga masu Qur'aniyuna. Su suke ta bibiyar su, suna ji mai sai ba ai yanzu ka je ka cike mutum ka ce nuna maka a cikin Alƙur'ani ina ka ce a sallar asuba raka'a biyu, ina ka ce a sallar azhar raka'a huɗu, ina aka ce a duba Qur'ani daga Bakara har Nas, ina aka ce a yi sallar asuba raka'a biyu, sallar azhar huɗu, na asar huɗu, magariba huɗu. To suna ji waɗannan maganganun da suke faɗa, su ma su zama yanzu su zama ni in ka bani wannan amsa zan musulunta, ka duba ku nuna mun inda a cikin Qur'ani aka ce gashi gashi gashi. Su kansu yanzu malamai da suke ƙauyuka suna buƙatar da ba su wata sabuwar samina yadda za su fuskanci wannan matsala, domin matsala ce wacce waɗanda suke har wasu daga cikin musulmin da ba su da sanin ilimin addini yadda ya kamata za a yi mata da su wannan magana. Ballantana kuma waɗanda dama ba musulmi ba ne. Da shi ai duk da musulmi ne shi magana yake ta Qur'ani ko ba ka san shi kana yi amma ce nuna shi a cikin Qur'ani ko ba ka nuna shi sai saka wa mutane shakku. Za ce a ce musu a'a, ai duk abin da kake Qur'ani, raka'a biyu tana cikin Qur'ani, raka'a huɗu tana cikin Qur'ani, uku tana cikin Qur'ani, kowace tana cikin Qur'ani. In dai ka yi da Qur'ani, ina yi duk abin da Qur'ani ya ce ka yi za ka yi, eh, duk abin da ya ce ka bari za ka bari, zan bari. Allah ya ce wa in tuti'uhu Yadda da gaske kake, ati'u Allah wa ati'u Rasul. To a ci Ya ce kuma ya ce bayan haka yi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. To in dai da gaske kake kayan da Alƙur'ani, to shi kenan sai ka zo ka yi wannan. Dama Alƙur'ani Allah ta'ala ya baka da abubuwa da dama wa rusul aqlam. Sai aka ci za ka zuwa da sallallahu alaihi wasallam. Aka ci je ka ɗau Qur'ani da kai musu bayani yadda za a gabatar da abin nan. Ce to ai kun ce ai komai a cikin Alƙur'ani akwai, wa kullu shay'in ahsaynahu kitaba ma farratna fil kitabi min shay. Haka ba abin da aka bai shi ba, komai da shi ba. To ina abu kaza, ina ba ko shi komai abu wani da yake wanda aka ce ai komai na da cikin Qur'ani, ya ce to ina inda ake ci sana su gurasa, ya ce ina inda ake gurasa a cikin Alƙur'ani? An ce akwai mana. Ce ina ne? Ce gashi Allah ta ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. In kana son ka koyi gurasa, je ka wajen waɗanda suka kware. In a wani gari kake, ka tafi na Bauchi kuma ba masa aka ce ba, masa aka ce, gurasa aka ce. Gurasa ko daga Madina kake kana so ka koyi yadda ake, ba irin tasu ba. Sai ka ko Kano ka zo ka koya ko shi ne fasa zuwa da to kaga wannan yanzu ɓarnar da suke wa addini ba kaɗan ba ce, ba kaɗan ba ce. To ya za ka kai duk kan shi musu ya za a yi zakka na ce ka ba da gwargwadon kai abin da ya samu. Wanda ya ko an buɗe ƙofar barna ke ko waye abin da ya ga dama haka addini yake? Ba haka addini yake. Addini dole sai ka yi abin da yake da tushe, abin da aka nuna, ba abin da kai kake ganin haka ya dace ba. Kamar da ake faɗa, malamai su faɗa cewa da haka addini yake, ai da yanzu ba mu ma san me asalin addini ba. Shekara 1000 da wani abu, wanda ya zo ya yi gyara, wanda ya zo ya canza nan, wanda ya zo ya yi kaza, wanda ya yi, da yanzu abin da ake yi a da sunan addini, wa ya san me asalin yadda addini ne? Tunda kowa ya zo ya yi gwargwadon son zuciyarsa, gwargwadon fahimtarsa, gwargwadon abin da yake iya gani, abin da zai yi ko kuma shi wata shekara wani ya zo ko ya canza, in wani ko ya zo shi ma ya canza. Da ba san ma me ma asalin wato ainihin addini ne. Babu sadaqatil baqar sa'ima, babin da yake magana dangane da yadda za a ba da sadakar ko za a fitar da zakar shanu. Kaga duk wacce bayani da aka yi babu magana sani, kamar da aka faɗa cewa asalin jaziratul Arab babu shanu, raƙuma ne da awakai da tumakai. Shi sa sai aka fara al'ahamu wal muhim. Idan aka koyar da mutum abu da kwakwalwarsa tana buƙatar abin daki daki, to ba a ba shi abin da yake buƙata, abin da yake gani, abin da ya sani, sannan sai ka ji kuma abin da ko bai sani ko abin da yake nesa shi. Dole da sai annabi sama ya fara bayani dangane da raƙumi ma kaga ka fara. Shi kuma raƙumi da balarabe wani abu ne wanda yake wato akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin su. Ba abin da balarabe ke nishaɗi a kan sai ya ga raƙumi, ko yana tafiya, ko yana kwance, ko ya hau kansa, ko mai shi ne jin daɗinsa da nishaɗinsa. To sai kuma tumakai da awakai, wannan ma suna da su. A cikin hadisi za ka gani bayanai su zo da wanda aka magana akwai ko aka yi kan duniya ko aka yi magana raguna ko to amma ne da yawa za ka yi ya ka yi magana shanu can sa kaza ko kaza da ya kaza, saboda a nan gurin babu. To amma tunda kuma addinin Musulunci addini ne alami, to ko a ina kuma shanu suke, ai mutane sun su kuma za su fita da shanu. Saboda sai bayani ya zo dangane da waɗannan shanu. قال أخبرنا أبو عثمان الضبي قال أخبرنا أبو محمد الجراحي قال أخبرنا أبو العباس المحبوبي قال أخبرنا أبو عيسى قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: بعثني النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليمن. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Yaman. فأمره أن يأخذ من كل 30 بقرة تبيعا. Yace duk wanda yake da shanu guda 30, to ka shi ka karɓi a matsayin zakka tabi'a, wanda yake ya shekara yana bin, har yanzu yana bin wacce ta haife shi.
Aw tabi'a ko ta matanta. Wa bi kulli 40 musinna, in kuma sun kai 40 har yanzu ƙwaya ɗaya za a karɓa, amma za a bambanta wancan tabi'a za a karɓa in ya kai 40 kuma a karɓi musinna. Wa min kulli halibin dinar, duk wanda kuma ya kai ya balaga saboda jizya, wanda ba musulmi ba ke ya ba da dinari ɗaya. Aw adlahu, ko kuma abin da ya kai kiman dinari ɗaya, mu'afir, kamar abin da tufafin mu'afir, wani nau'i ne da tufafi, ba da wannan a matsayin jizya. قال أبو عيسى: هذا حديث حسن، وروى بعضهم هذا الحديث عن سفيان عن الأعمش عن أبي وائل عن مسروق أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث معاذا إلى اليمن. النبي صلى الله عليه وسلم معاذ هو يمن، فأمره أن يأخذ يوم تشي تبيع الشاة 30، مسنة الشاة 40، وهذا أصح ونزل ما يبيش. وقوله من كل حالب دينارا، ya ce a karɓi kowane baligi ya ba da dinari ɗaya, lam yurid bihi zakka, ba ana nufin zakka ba, tunda babu zakka abin ya zo. Inna ma arada bihi jizya, abin da yake nufi jizya an ahli dhimma, waɗanda suke kafirai da suna zaune kuma wato a ƙarƙashin kulawa ta musulunci. Yana ɗaya daga cikin abin da waɗanda ba musulmi ba suke suka musulunci wani lokacin, su ce musulmi suna sakawa waɗanda ba musulmi ba haraji. Wannan ya ci karo da mutuntaka da menene da bai da su faɗa. Sai a ce musu yanzu waɗanda suke ba musulmi ba suna zaune a ƙasar musulunci, ana ba su tsaro da ake biyan masu tsaro ɗin nan, ana gyara hanya da suke bi da kuɗin musulmi da suke ba da zakka. Su ba da zakka a tattara su zuba baitul mali, a zuba nan a karɓi wannan su kawo a tattara kuɗin musulmi na baitul mali, a ɗebo a gyara hanya, a ɗebo a yi a samar da tsaro, a sai makamai, a biya jami'an tsaro, a ba su tsaro da kuɗin musulmi. To dan mene ne su ba za a karɓi wannan abin da ake musu wannan? In dai musulmi da shi da ƙasarsa ce ya zama abin da shi ne yake mallakar ƙasar, aka karɓi wani abu a wajensa, ina ne shi ma me yasa ba za a ce za a karɓi jizya a abin da hannunsu? Sannan kuma waɗanda suka wato suke magana wannan ne, in ka ji za ga yanzu a ƙasashen musulma ba karɓar jizya, amma su har yanzu suna karɓar jizya ne. Idan ka shiga ƙasarsu, in za ka ji kazan sai ka biya. Nasabaha ala zakka, sai hada maganan da ake maganar zakka allati tukhadhu min al-muslimina aw 'addahu mu'afir. Wal mu'afir darbu min thiyab al-yaman, mu'afir na wani nau'i ne na tufafin Yaman. Amarahu an ya'khudha min kulli balighin dinar, yawa ce karɓi dinari ne da kowane baligi. Aw ma yu'adilu qimatahu min ath-thiyab, ko abin da yake kimansa na tufa. Wa yuqalu al-mu'afir al-hurr, wasu ka ce kama al-kibba ita ce wannan wato ainihin mu'afir. وأخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا طاهر بن عمر قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن حميد بن قيس عن طاووس اليماني أن معاذ بن جبل الأنصاري أخذ من 30 بقرة تبيعا، يا تبيع عشان guda 30 ya ga cire tabi'a guda ɗaya. Wa min 40 baqaratan musinna, a kuma shanu 40 kuma ya karɓi musinna. Fa utiya bima duna zalika, da aka zo da shanu da ba su kai haka ba, fa aba an ya'khudha minha shay'an, shi a wannan babu ba za a karɓi komai a kansa a matsayin zakka ba. Shine wannan zance illa an yasha'a rabbuha, sai dai mu yi ya ce ba da wasu. وقال لم أسمع من رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها شيئا, ya ce ban annabi sama ya ce a ba da wani abu ƙasar shanu 30 ba, hatta aqdima alaihi, zan je in tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa na je masa fa asalu, in tambaye shi ko kasa da wannan ma ana iya karɓa. Fa tuwfiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla an yaqdama Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam. Sai a lokacin kafin Mu'adh bin Jabal ya dawo ya tambaya ko da akwai abin da za a bayar kasa da shanu 30, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya yi wafat. Saboda ka sai zama shari'a ta tsaya can a kan mai shanu 30.
وفي الحديث دليل على أن الواجب لا يزداد في البقر بعد 40 حتى يبلغ 60. Cewa adadin ba za a ga adadin da za a karɓa ba in ya ji 30 ɗin 40 har sai ya kai 60, ثم يجب فيه تبيعات. Daga lokacin da shanu suka kai 60, to kaga akwai mai 32, 32 a ciki, sai ya ce a ba da tabi a wannan 30 ɗin, tabi a wancan 30. Wa ba'dahu fi kulli 40 musinna, in ya kai 80 kuma sai a yi lissafa wannan 40 a cire guda ɗaya musinna, wannan 40 a cire guda ɗaya musinna. Wa fi kulli 30 tabi, in ya kai 90 kuma sai a dawo kuma a ƙirga 30 30, sai a ƙirga guda uku, ko ne ko 30 a ɗauki tabi guda ɗaya. وعند أبي حنيفة فيما زاد على 40 بحسابه إلى 60. Amma shi Abu Hanifa yana ganin da ya ƙara ma akan 40 za a lissafa a cire, ba za a bari cewa sai a kai 60 a cire guda biyu na 30 30. والتبيع, abin da ake nufi da tabi'a a shanu shine al'aishu, shine dan maraki ma da mai baro umma ila tamam sana, inda yana bin babarsa har zuwa cikin shekara. Wal ma'khudhu fi zakati alladhi ala ata alayhi hawl, wanda kuma za a karɓa shi ne wanda ya cika shekara guda. Wal musinnatu allati ata alaiha hawlan wa ta'anat fi thalitha wa hiya thaniya, ita kuma musinna ita ce wacce ta shekara biyu ta shiga uku. لأنها تدفع في السنة الثانية، tana fitar da haƙuri a lokacin da ta shiga shekara ta biyu, wa tufli fi الثالثة, ta yi fika kuma a shekara ta uku. Amma al-ghanam, amma su dabbobi kanana, tumakai da awakai, fala shay'a fiha hatta tablugha 40, ba za a ba da komai ba kamar yadda aka faɗa sai sun kai 40. Kana da tumaki sai sun kai 40, kana da awaki sai sun kai 40. In kana da awaki da tumakai jinsi ne, za ka haɗa su ka lissafa su, in sun kai 40 daga lokacin za ka fara fitar da su. Fa idza balagat ta fiha shatun jaz'atun min ad-da'n, to idan ta kai shekara kai 40, za ka fitar mata da tinkiya guda ɗaya. Aw thaniya min al-ma'az, ko kuma in babu ya zama da awakai ne, ko kuma babu mai wannan shekaru a cikin tumakai sai a cikin awakai, sai ka fitar da cikin awakai. Wa fi mi'atin wahida wa ishirina, haka za ka fitar da guda ɗaya har sai sun kai 120. Suna kaiwa da 21, daga lokacin za ka fara fitar da tumakai guda biyu. Wa fi mi'atin wa shatin, har su kai 200, suna kaiwa 201, talatu shiya, daga lokacin za ka fara fitar da guda uku. Wa fi arba'umi'a, in sun kai 400, arba'u shiya, sannan sai ka fitar da guda tumakai guda uku. Thumma fi kulli mi'atin sha, sannan kawai sai ka zama lissafin ka duk guda 100 ka yanka ka cire guda ɗaya, duk guda 100 ka yanka ka cire guda ɗaya. In kana da tumakai hawa guda 1000, sai ka cire guda ɗaya. Ko ka cire guda 10, ko wani guda 100 ka cire guda ɗaya. وقال مالك، إمام مالك يجي: تجوز الجذعة من الضأن والمعز جميعا. Ko a za a iya ɗaukar jaza'a mai shekara 2 da shiga shekara 3 a cikin ko tumakai ko a cikin awakai. وقال أبو حنيفة: لا يجوز منهما إلا الثانية. قال عمر بن الخطاب ساعيه، عمر بن الخطاب يا gaya sa'insa mai karɓar zakka, يرتد عليه بالسقرة, kar ka karɓi wacce take sakara ɗan karama, التي يروح بها الراعي على يده, wanda za ka in za a tafi kiwo ma mai kiwon da yake ɗaukar ta ba za ta iya tafiyar da za a tafi wajen kiwo. Wala ta'khudha, kada ka karɓi wannan a matsayin zakka. Wala ta'khudh al-aqula, kada kuma ka karɓi wacce aka katange ta, wanda ana ba ta abinci dan ana kiwon ta dan nama. Wala ruba, wala rubba, wacce take ta zama wacce take raino, tana da ƴaƴa, tana rainon su, ana samun nonon da ake tatsa tare da ko ga ƴaƴanta nan, kana ɗauke ta zama na araba ta da ƴaƴanta. Wala makhida, ko wacce take da ciki. Wala fa'al ghanam, ko irin dabba ne, mana akwai wani namiji wanda ya zama iri wanda yake bin tumatir, kada ka karɓe shi. Wa khudh al-jaz'a wa thaniya, wa dhalika 'adlun bayna jidal al-mal wal khiyar. Karɓi jaza'a wa thaniya, wanda take tsakatsaki tsakanin na can ƙasa daga cikin dabbobin ko kuma wanda suke zaɓaɓɓun dabbobi, kar ka zaɓe masa idan dabbobinsa. Wa rubba allati yatba'uha waladuha, ita ce wacce ɗan da yake binta, fa hiya turabbi waladaha, kaga tana wato Kiwa ko tana kula, tana rainon ɗanta ne. Wal maqibul hami, wacce ake ce mata kuma maqib, ta ake ce bintu maqab, ita ce mai ciki. Wal akulatu as-samina tu'addu lid-dab, akula ita wacce aka firgita an tanade ta dan yanka. Wal gida sigaru safar, shi kuma gida su ne ƙananan yan dabbobi din, jam ghafi su ne, jam'i ne na ghafi, su ne gida ɗin ƙanana, ka a karɓi ƙanana, ka a karɓi kuma waɗanda suke mai. Babu la zakata fil abdi wal faras. Babin da yake magana kan cewa babu zakka akan bawa da mutum yake da shi ko kuma doki da mutum ya daure. Wannan yanzu za a yi fasara cewa abin hawa ke, duk abin hawan da mutum yake da su ko nawa ne, inda ya siye su ne don ya hau, to babu zakka. Ba ce wani sarki yana da motoci 360 ba, kowace rana tana da motar da ake hawa a rana. Wannan ƙa'idar shari'ar musulunci, wanda za a zo a lissafa musu zakka, ba za a lissafa wannan motocin 360 ba. Saboda duk gaba ɗayan su ya siye su ne don hawa, shi ya tsara kowace rana tana da motar ta. To babu zakka. Ba kamar abin hawa ke, dan abin da yake na amfanin mutum ne, duk kimansa, duk yawan kuɗinsa, ba za a fitar da zakka a kansa. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا زاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن عبد الله بن دينار عن سليمان بن يسار عن عراك بن مالك عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، قال صلى الله عليه وسلم ياتي: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة. Musulmi ba a karɓan sadaka ko wato zakka akan bawansa ko bayansa da yake da su na hidima da suke musu hidima, ko kuma dawakinsa da ya daure su saboda hawa. قال أخبرنا أبو واحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن عبد الله بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن جعد قال أخبرنا شعبة عن عبد الله بن دينار عن سليمان بن يسار عن عراك بن مالك عن أبي مملوكه صدقة. Babu zakka akan bawan da mutum yake da shi ko kuma abin hawan sa ko dokinsa. هذا حديث متفق على صحته، أخرجه محمد عن آدم عن شعبة، وأخرجه مسلم عن يحيى عن مالك كلاهما عن عبد الله بن دينار. ويروى عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: ليس في العبد صدقة إلا صدقة الفطر. Ba fitowa da bawa da sai dai in bawan ka ne lokacin sadakar da fitri da kafin da za ka fitar masa. Za ka fitar masa da baya, amma ba wai ka fitar wa bawan zakka ne a matsayin sa na dukiya, dukiyar kai. Kuma duk da haka ya halatta ka sayar da shi, kamar yadda motar da aka ce ko mashin ne ko keke da kake shi da ba za ka fitar masa zakka kuma ya halatta wani dalili ya sa ka sayar da shi, kamar yadda ya halatta bawan ma ka sayar da shi, amma duk da haka ko ba za ka fitar masa da zakka ba. وهذا قول أكثر أهل العلم. قالوا بل مسكتي لا زكاة في الخيل، babu zakka a dokin da mutum ya daure, wala fil abdi ko bawa, illa an takuna lil tijarati, in ka sai sai kasuwanci, ya zama kai kasuwanci ka sai da dawaki ko kasuwanci ka sai da mota ne, ko da kana hawa ai ga wanda zai sai mota ta sayarwa ce, amma da ita zai tafi gida, da ita zai dawo, da ita zai, amma ta sayarwa ce. Wannan dukiyar kasuwanci ce, ga ya siyi ta ba ne dan amfanin kansa na hawa, idan lokaci zai kimanta zai fitar da su. فتجب بقيمتها زكاة التجارة. Zai fitar da kima, zai kimanta ta. Shi ne urudut tijarati, kayan da suke na kasuwanci ya tashi ana kimanta su ne. A ce wannan kayan da wannan kayan da wannan kayan da wannan sandalin da wannan atamfofin da wannan takalman da wannan hulun, ya haɗa su kimar su kaza ne. Saboda haka sai zama mutum ya fitar da ya ɗauke ne daga wannan dukiyar, sai ya fitar musu da zakka. يروى ذلك عن عمر، وبه قال سعيد بن المسيب وعمر بن عبد العزيز وإليه ذهب مالك والشافعي وغيره. هذا شيء مذهب الإمام مالك. وقال حماد بن أبي سليمان: في الخيل صدقة. وقال أبو حنيفة: تجب الزكاة في الإناث منها في كل فرس دينار. إمام Wani bai ce ai za a fitar da zakka ko amma wato godiya ne in mutum ya tara, saboda shi akan wannan duk wanda aka ya tara godiya, ai ba dan hawa ya tara su, ya tara su ne dan kiwon kasuwanci su karu ya sayar. Wa in shi ta qawwamtaha, in kana so sai ka kiman su ka ga nawa za su bayar a dirhami ko dinari ko a naira. Fa ja'al fi kulli mi'atayn dirhamin khamsata dirahim, sai ka ga duk inda ka tara dawaki suka kai kiman dirhami 200, sai ka fitar musu da dirhami 5. Da dama haka ne asalin yadda zakka ne. قال أخبرنا أبو الحسن الشيرازي قال أخبرنا طاهر بن أحمد قال أخبرنا أبو إسحاق الهاشمي قال أخبرنا أبو مصعب عن مالك عن زيد بن أسلم عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الخير لرجل أجر. Doki yana iya zama ya dinga ba janyo mutum samun lada. Wani rajulun sitrun, wani kuma ya zame masa sitira da rufin asiri. Wa ala rajulin wizrun, wani kuma zai zame masa bala'i da samun alhaki. Fa amma alladhi hiya lahu ajrun, wanda zai samu lada, fa rajulun rabataha fi sabilillah, wanda ya daure ta yana jiran lokacin yaki yayi, ko ya hau ya amfani da shi, ko kuma ya ba wa mutane shi hau a tafi jihadi. Wannan ko an ji jihadi ko ba ji jihadi ba, wannan daure su yana kula da su, ana ba shi lada. Ba kawai ana ba shi lada dunkulin lada ba ne kawai, a'a, duk abin da ba dokin yayi ma, wannan abin ma lada ne a wajen sa. Ba qala laha fi majin aw rawda, ya masa talala, ya masa bai a cikin wani shinge ko kuma wajen kiwo. Fa ma asaba fi diniha dhalika min al-maraj wa rawdati kana lahu hasana. Da abin da ya ci a wannan gurin da aka daure shi ne kiwo, za a rubuta wa shi mai dokin lada. Walau annaha qata'at dinaha dhalika, da ma za ta tsinke wannan talalan, fastannat sharafan aw sharafain, kanat atharuha wa arwafuha hasanat. Tafiyar da take da abin da ta ci da ta ce ta dawo, har abin da ta yi kwana bayan gida bayan ta ci abinci, Allah zai ba wa wannan mai dokin lada. Walau annaha qadat bi naharin fa sharibat minhu, da za ta fito wajen kogi ta sha wannan a korama, walam yurid an yasqiya bi, da ba ma ya nufin cewa a shayar da ita da wannan ruwan da ta sha ba ne, kana zalika lahu hasana, duk da haka sai ba shi lada. Fa hiya lidhalika ajr. Kaga irin wanda ya daure wannan dokin, lada ne ta ko ina zai same shi. Wa rajulun rabataha taghaddiyan wa ta'affufan, da mutumin da shi harkansa kenan ya sai dokuna, ya kiwata su, ya siyar da su, ko ya kiwata su ba har su hayayyafa, ya sai da ya kuma ya yi abin a matsayin sana'a. Kaga wannan taganniyan wa ta'affufan, dan neman wadatuwa da kuma neman kame kansa. Walam yansa haqqa Allah fi iqabiha wala zuhuriha, bai manta da haƙƙin Allah dangane da abin da ya shafi zakka da sadaka ba, bai manta, bai yi baya ba, yana cirewa yana bayarwa. Fa hiya lidhalika sitrun, wannan kaga rufin asiri ne gare shi. Wannan mahallin shahid kenan cewa wannan za a fitar da, wato in an kaga wannan ya riƙe su ne dokunan saboda kasuwanci, idan in dokunan na kasuwanci ne zai fitar da su da abin nan, zai fitar musu zakka, kamar yadda mai karɓar zakka ya je na Khalid bin Walid ko mai karɓar zakka bai bayar, sai suka rasu ce manzo Allah sallallahu Abbas bai bayar ba, Khalid bin Walid bai bayar ba, wani ne ha Ibn Jamil, wani Ibn Taymiyyah wancan kuma daban. Ibn Jamil shi ma bai bayar ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Abbas bai bayar ba saboda wani dalili ya taso, mun karɓi zakarsa ta shekara shekarar nan da shekara mai zuwa. Shi ko ba zai gaya muku ba saboda sirri ne tsakanin ɗani da shi, ba dalilin da zai zo yana gaya muku ai manzon Allah ta zama ya karɓi zakka kaza kaza. Shi kuma Khalid bin Walid kun zalunce shi, domin wannan dokunan da kuma gani duk ya daure su yaki, shi ne ya farko yaki na zaka yaki jihadi, shi duk dokunan da kuma gani da adrahu da autaru ɗin nan duk da dokunan su duk yaki, don daga babu maganar zakka a cikin wannan kayan da ya da. Amma Ibnu Jama'a wa Ibnu Jamil illa an kana faqiran fa aghnahu Allah. Shi ga Ibnu Jamil, wato abin da yasa da shi ba bai da komai, yanzu Allah ya wadata shi, shine kuma ya juya yake neman ba yi sakamakon In sarki ya bashi ya ce a ba da ɗan daga cikin wannan. To kaga sai zama fa hiya lidhalika sitrun wa rajulun rabataha fakhran wa riya'an wa niwa'an li ahli al-islam. Su suka biya ko musamman ma a zamanin yanzu. Mutumin da ya sai dokuna ya ɗaure su don nuna alfahari da isa da ƙasaita da kuma cutar da musulmi, waɗanda suke hawa doki su shiga cikin unguwanni suna guje-guje, su buge mutane, tsofaffi da yara, su firgita mutane. Wannan kaga niwa ne da ahli islam, cutarwa ne ga musulmi, wannan baya halatta. Kuma duk wanda ya ɗaura doki saboda wannan, shi ba kasuwanci ne ba, shi ba ya ɗaure ba ne saboda jihadi, ya ɗaure ne dan alfahari da a hau ana guje-guje a cikin al'umma, ana lalata musu kaya, ana cutar da mutane. Sannan kuma ya lalata yara. Ɗaya daga cikin dalilan da yanzu ake samun lalacewar yara, tarbiyyar su shi ne doki. Ni tun da na tashi a rayuwa ta ƙofar gidanmu na gari, na san abin da doki yake sababawa da abin da masu bibiyar doki da yawan su suke. To daga in ka ga yaron ka yana bibiyar doki, taka masa, taka masa. Saboda ɗaya daga cikin abubuwan yana koya shaye-shaye. Saboda yaro in ya hau doki, musamman daga farko farkon hawa, ko babba ne ba, in ka hau doki kai tafiya, in ka sauko sai jikin ka ya gaya. Saboda doki yana tafiya jijjiga kai ke, in baka saba ba jikin ka zai tsami. To amma in ka hau ka sha, akwai ƙwayar da in ka sha ka hau kai duk wannan tsalle-tsallen da kai ka dawo ka ji ka garau. Ka ji ka garau ba abin da ko in ka ma wani ke jijjiga ka kana sako, akwai abin da za ka sha, shi ke nan wannan ya ce ba za ka ci ba. To yaro ne da ya fara wa da yadda ya wuce ciwon jiki ya sha ɗan abu wannan za ka sha. Ko in za ka wa sha wannan, in ka sha za ka je ka yi ka ga yadda shi ma yadda doki yana sassarfa, shi ma yana kan doki, shi ma ya kasa zama waje ɗaya, ya tashi sai ya zauna ya ci gurin doki ya yi baya. Ba daɗin doki bai wallahi. Akwai abin da yake zungurarsa. To ita kuma ƙwaya haka take, in ta kawo mata sai wani abin ya tashi za ka sha, to za ta saba da jikinka, ko abin bai tashi ba za ta ji daɗin jikinka masu tashi. Sai ga yaro ya shiga cikin harkar shaye. Yana koya yara sata, satan kuɗin iyayensu, saboda doki wani abu ne mai shiga rai. In yaro ya fara harkarsa, ko yana da kuɗi ya je biya ya hau doki, in baya da kuɗi zai je ya ɗebo wani zai biya ya hau doki da yau. Banda sauran miyagun ɗabi'u da yake koyawa. To ga waɗanda suke ɗaure doki din irin wannan, to shi wannan rabataha fakhran wa riya'an wa niwa'an li ahli islam haramun. Fa hiya ala dhalika wizrun, akan haka anan za a ba shi magana ta sama tuntune bari tuntuna ta sama shekara ta kudu wani abu ya fada, amma yanzu da shi kuma sun zo muna gani kana zaune ka ga yara da dokuna sun sa abin nan firgita mutane, a zo a yi ta guje-guje, a yi ta abin nan ba kai abin nan ba lokacin bikin sallah ba komai ba, ko irin wannan lokacin din ne ma shi ma dai menene amfanin sa. To kaga mutane a firgita musu wata kuyi bi gaira haƙƙin shari'i ko malam mai ladari Allah ya gafarta masa ya ce la ya ka tsoratar da musulmi ba tare da haƙƙin shari'a ba bai halatta. Inda mutum da zai koya ya tafi can wani guri, shi sa in ka ji gari ana ware gurin da za a yi guje-gujen doki, saboda an saka hawa doki da koyansa da a cikin wasannin da shari'a ta yarda da su. To in mutum zai yi shi da matsayin wasa, ba irin cikin gari zai zo yana gudu gudu ba, ko a nan ba akwai resort wuri ne na wajen na filin sukuwa. Zai mutum ya je can akwai dokuna kuma a can kuma ya ja doki sai tafi shi can ya je yi wasansa, wasa ne na shari'a da aka halatta. Amma ba su tara yara su tara dawaki su shigo cikin unguwannin mutane suna firgita su, suna kaɗe mutane da dokuna, suna hana mutane su yi. Waɗanda su da suke da wanda ya daura doki, da wanda ya ba su haya, da wanda ya hanya, da duk gaba ɗaya sun shiga cikin wannan wizirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wasu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an al-humur, an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da jakuna, fa qala ma unzila alayhi fiha shay'un illa hadhihi al-ayatu al-jami'a al-mufassala. Yace ban jakuna ne ba a yi bayanin ba so kuma da wani bayani dangane da su. Abin manzo Allah sallallahu shi kansa shi bayanin da yake yi ne wanda aka saka yana jira sai an saukar da wahayi daga yadda Madina ta zama ba akan ayyukan ifki ga tashin hankalin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga, amma babu wahayi ya shi gama ta nan qawlat Sa'aba da ta zo tana ta tambaya ta ci da abin ki annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ba a saukar da komai a kai har sai da Allah ya saukar da bayani. Ya Allah ya ce laqad sami'a Allah قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي الى الله والله يسمع تحاوركما. انا يجي والله ina ina ba san me kike cewa, amma Allah yana son sab'i samawat ce wallahu yasma'u tahawurakum. Allah ta'ala ya ji abin da kuke tattauna da ke sanan ta so ya ce to ba a saukar wanda komai ba dangane da wannan sai wannan aya wacce take mai tattarewa wanda za mu tafi insha Allah. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، فانه لا يعز من عليك ولا يذل من واليت، تبارك ربنا وتعالى. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.